Ma'ana duk wanda zai yi aure ya yi ƙoƙari ya auri mace mai addini, haka ita ma za ta yi aure ta aure namiji mai addini. Amfanin auren masu addini shine akwai amana. Duk wanda ka aura mai addini akwai amana, ba za ta ha'ince ka ba, ba za ta ci mutuncinka ba, ba za ta shigar maka da zuri'ar da ba taka ba gidanka. Amma duk wanda ya zo ya bi kyau ko ya bi matsayi ko ya bi gwalangwaso da kwalisa irin na mata, wanne yake sha'awa, ya fifita sha'awa akan addini da hali na ƙwarai, ya auri mace, to sai kuma ya shirya wato irin tsiyar da zai girba a gidansa. Auren mace mai addini jari ne, kuma akwai kwanciyar hankali a cikin haka ɗin. Haka kuma auren namiji mai addini shine uwa uban rayuwa a gare ki ke ƴa mace. Duk wacce ta kuskura ta faɗa hannun mara addini, to zai ci amana aurenta, zai ha'ince ta, bai zai kula da ita ba, kuma ba mamaki ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta, daga ƙarshe kuma auren ta ya mutu. Shi yasa annabi ya ce za a tafi man tarzauna dinahu wa khuluquhu fa zawiju. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa 'yarku. Idan ba ku yi haka ba, za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi. Mata, ku yi ƙoƙari ku zama masu addini masu mutunci. Haka kuma maza, ku yi ƙoƙari ku zama masu addini masu ɗabi'a mai kyau da mutunci, don matan kirki su aure ku.